فحسبي رسول الله، فحسبي رسول الله، فحسبي رسول الله خير الناس. ألم يرفع بديع الجزيرات مكانا أتوا فارسا تقلب ورعد لأكاسي وتاسيب الروم القياسي أنا نساوها على أهل العلا والمعاشي. فصاروا ملوك الأرض والكل تاتهم وقد أرشدوا الأعيان فوق المنابر وظلوا شقاة واردين وزكروا قصورا وأركانا وادي الكبائر. ألم تؤمن بالجيل فوق أمواله، ألم تؤمن بالجيل فوق أمواله، إلى غرفة المشاكل. ألم ترسل الختم تجاني خاتما، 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 وما عليته فوق شيوخ الأكابر. فهلا كبيز الأخذ يبنى كآبر منال فيمسي ظهور الكناسي. فهلا كبيز برهام يا خير المرسلين مساعدة في كل
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل من كان قل من كان في ذلك فليمدد له الرحمن مدا. To maganar karatun da muka yi jiya na kul man kana fi dalalati, watan Ubangiji yana istidraji wa 'yan adam. Ubangiji kul man kana fi dalalati, watan wa'anda suke cikin bata suna yin abubuwa marasa kyau misali, amma kuma duk abin da suke so Allah yana musu. Shi da kansa ya san cewa abin da yake yin nan ba daidai ba ne, amma saboda duniya, saboda son duniya sai ya yi ta yi, baya tsayawa akan ibada, baya ko yana da waɗansu abubuwansa da yake yi da ya ɗauka, wato ɓata ce sosai, shi ya sani ɓata yake yi. Kamar yanzu yin rayuwar da take ciki a duniya yanzu duk an shagala, komai ka faɗa ka ce kai ai malam mutane sun yi nisa ba yanzu ba al'amarin fa malam sai a hankali. To shi kuma mai yi yana ganin Allah yana ta masa, ko kuma mutum to ai malam Allah da cewa ka ai ga wanda ba sa sallah da sauransu, wanda ba sa ga sunan yan iska din, wanda ake kamar yan iska din, su ne Allah yake budawa, su ne Allah komai nasu ga suna cikin jin daɗi. Kaji dai har ta kai musu suna can, suna can baya inda suke maganar cewa asana nudiyan, cewa waye kai mu ka irin gidajensu da irin abubuwan da suke hawa. To ai malam gashi kuma ya ce ibada gashi nan su wanda suke kin Allah, to kai a'a Allah ya ce yana musu istidraji ne. Ai wata aya tana cewa, me yake cewa can cewa na da yake cewa na cikin suratul Zukhruf ɗin nan, ai wata aya tana cewa ba dan watan kada al'umma ta zama abu ɗaya ba, ai da su kafirai sai Allah ya musu gidaje na Zukhruf, watan ya musu gidajensu zai zama makiya Allah, makiya Allah abunsu sai ya zama na kowa, sai sun fi kowa. Allah ya ce za mu yi musu gidaje na zinari, komai na sha'awa. Walaula an yakun nasu matan wahidan laj'alna liman yakfur birrahmani li buyutin suqfan min fiddati wa ma'arij alaiha wa li buyuti abwaabin wa surura alaiha yattakuna zukrufa wa in kullu zalika lama mata'ul hayatid dunya. Allah ya ce ai ba don kar mutane su zama ma a ɗauke musu hankali ko su ɗauki abu ɗaya ce ai kafircin ma ashe ma ya fi daɗi. Ai Allah ya ce ina, ai da mu ne la liman matan wanda anna liman yakfur bir rahmani, ai wanda suka kafircewa Allah, wanda suka ki Allah din, masu aikin banza da kake kallon gashi nan su suke aikin banza, amma malam su ne suke jin daɗi. Sai Allah ta a ina ai da saboda haka wannan kawai suna yi ne zaton su ne haka, su yi tsammanin haka cewa wai su a wajen su suna wannan wanda ba haka ba ne.
كلا سيكفرون بعبادتهم.
Yakununa alaihim didda ko?
كلا سيكفرون بعبادتهم.
Wa yakununa alaihim didda.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم عزا. ويكونون عليهم ضدا.
Kalla sayakfuruna ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Kalla, Ubangiji ce ba haka ba ne, ai ba su ma suna gayawa suna cewa wayannan muna bota wa Uzairu, Annabi Isa da sauransu ba. Allah ya ce ina, sayakfuruna bi ibadatihim, ai wannan ranan su wayanda ake bautawa din za su ce la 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 la. Aya tana cewa ya Isa anta qulta lin nasi wa ummiya ilahaini min dunillahi ko qala subhanaka ma yakunu an aqula ma laysa li bihaqq.
In kunta qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ubudullaha rabbi wa rabbakum. Annabi Isa, Allah yana tambayan shi, kai ne kace musu da kai da mahaifiyarka ku alloli ne? Qala subhanak, ina Allah, ina za mu yi wani mu yi haka? Su dai suke faɗa, amma Allah ka sani, in mun faɗa ma ka sani, kai ka san zuciyoyinmu, ka san abin da muka faɗa. Ba abin da muka ce musu illa ma amartani bi an ubudullaha rabbi wa rabbukum. Ba abin da muka ce musu illa ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku, wanda ya yi sama da ƙasa, wanda ya yi komai da komai, wanda bayi da ɗa, bayi da mata, bayi da wani mai taimaka mishi. An ubudullaha rabbi wa rabbukum. To sai wannan ranan sai su mutane suna ce musu ai rannan za su zama kishiyoyi ne, suna ce sam ina mu kan ba su tsakanin su da su sai su zama diddan, suna kishi tsakanin, wato abun ya zama kishi, wato ba wato abin da suke faɗan nan kai Allah mu kan ba mu muka ce masu su bauta mana ba, wannan su suke yin abun su, wato ba su yi musu komai a da'iran ba, su ma gudu suke yi dai, suke gudu wajen Allah, suna nesantar da kansu da su, cewa su ba su suka ce musu su bauta musu ba.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم أزا.
Alam tara anna arsalna shayatin al kafirin ta'uzzuhum azzan. Ubangiji ya ce alam tara, ba gani, anna Allah, alam tara anna Allah inna anna arsalna shayatin al kafirin, baka ganin ai wayannan shaytanu mu muke tura su wajen kafiran, suna angiza su, suna azzaza su akan sabon Allah.
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Suna mu muke wannan shaitan mu muke tura musu su ayi, suke ingiza su, suke sa su wajen sabon Allah, su yi wannan, su yi wannan. Shaidanu ta'uzuhum azzan, suna tura su watan akan aikin banza, akan cewa su yi ta zuga su, su nuna musu abin da bai da kyau shine mai kyau, abin da yake da kyau shine mai kyau. Shine ake cewa in kwanan mutum ya ƙare, wanda shi mutumin kirki ne, to sai mala'ikan ya nema a wajen Allah cewa to gawa ne dai, wato mala'ikan mu da yake rubuta mana aikin alheri duk yana tare da mu. To ran mutuwa ta zo, ya tabbata an gama ibada da komai, yanzu ka mutuwa ne ta saura, sai ya nemi izini a wajen Allah, zan je wajen bawa na wani, zan je in masa bankwana. Sai ya zo ya same ka, ya ce Allahu akbar, Allah ya saka maka da alheri, tunda Allah ya ɗani da kai baka taba kai ni inda ake aikin banza ba, kullum kana taimaka mini, ni ma ina taimaka, kana taimaka mini, ni ma ina taimakawa, kuna taimaka mini, kana yin azzikiri, mu ma kana taimaka mana wajen irin wannan zikiri din. Wato karin wanda Allah ya haɗa ka da shi, in muna kana da sa'a, Allah sai ya haɗa ka da wanda duk abun da zaka shi yake ingiza ka wajen alheri. Su wayannan Allah yana ingiza su, dama haka Allah ya jarrabe su. Fala ta'jal alaihim, Allah ce kar ma ka damu, ka bar su sha daɗin su, sha lokacin su, su ta abun da suke, muna kallon su. Inda dai sun kafirce wa Allah, sun ce Allah Annabi Isa dan Allah ne, a'a suna ce wannan Uzairu shi ma dan Allah ne, ita matar ita Maryam matan Allah, duk irin wannan maganganu suna yi. Allah ya ce muna kallon su, ka bar su. Fala ta'jal alaihim ya Rasulullahi, kar ai wani gaggawa, a jira su kamar yadda ya faɗa a wancan aya, imma sa'ata imma al'azabu wa imma sa'ata, dole dai ka jira lokacin, inna ma na'uddu lahum addan, muce mun shirya musu kamu, wato muna shirya su ne, muna shirya musu kamun da za mu yi, wato muna jiran su zo, akwai kamun da muka shirya.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Yawma nashurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Yace ranar da muke shirin shine wannan rana, ranar da nashurul muttaqina, wato masu imani, muminai masu tsoron Allah, za su ta wajen Allah wafd, wato za su taho wajen Allah da suna jin daɗi. Wato kamar shi wannan mala'ikan da ya zo yana maka bankwana din, yana gaggaya maka cewa to gashi dai yanzu kan zaka samu wata rana zaka tafi.
Yau za a bar duniya, amma za ka samu alheri. Ya yi ta gaya maka maganganu masu daɗi, kamar yadda shi yake faɗa na wancan karatun cewa ɗaya, in ka dogara ga duniya, ka gina bautan Allah, ka zauna kai gida, za ka gidaje kawai ya dame ka, abubuwan duniya kaɗai suka dame ka, baka yawan salati da istighfar da godiya wa Allah, yadda kowane time lokaci Allah ya zo ɗaukan kwananka babu tashin hankali.